ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sannunmu da haɗuwa a wannan majalisi na mako-mako da muke karatun littafin Mukhtasaru Shu'abil Imani lil Baihaqi, wallafar ikhtisarin Abul Ma'ali Alqazwini, wanda ya rasu shekara ta 699 bayan hijira. Yau muna 8 ga watan Jumada al-Akhirah, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 miladiya ta 2025. Wannan shine darasi na 20 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana biye da mu, muna cikin bayanin gaba ta 39 cikin gaɓoɓin imani, shine wajabcin yin taka tsantsan ga duk abin da ya shafi abin da mutum zai kai bakinsa na daga ci da sha, sannan kuma da nisantar duk wani abu da ake mu'amala da shi na yau da kullum wanda Allah bai halatta shi ba. Ma'ana yin taka tsantsan akan haramun don gudun abin da haramun ɗin za ta dawo maka. So da ita haramun tana hana mutum albarkar rayuwa da samun kaiwa gaci da samu ya gama lafiya, kuma tana hana shi kwanciyar hankali a cikin kabari, tana lalata tsakaninsa da Allah jalla wa'ala. Kuma ba lallai ba ne in ya kutsa cikinta ɗin buƙatar ta biya. Idan ma ta biya, to mata'in na wani ɗan lokaci ne ƙalilan, za a zo daɗin ya wuce, zunubin kuma yana nan, rekod ɗin yana nan a hannun Allah jalla wa'ala. A ƙarshe sai ka ga wanda ya kutsa wa haramci bai ci riba ba, alhalin gashi abubuwan da suke na halaliya da mutum zai iya nema suna nan da yawa birjit. To baya buƙatar ya kutsa kansa cikin haramun. Malam ya ce wa hadithu Abi Hurairata radiyallahu anhu fihima utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar na saman sa ne ko? Wa hadithuhu fi sahihayn: man shariba al-khamrata fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fi al-akhirah. Wa hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhuma رضي الله عنه فيهما أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به بإيلياء بقدحين من خمر ولبن، فنظر إليهما ثم أخذ اللبن، فقال له جبريل عليه الصلاة والسلام: الحمد لله الذي هداك للفطرة، لو أخذت الخمر لغوت أمتك. ولحديثه فيهما: ولا يشرب الخمر الشارب حين يشربها وهو مؤمن. Yace saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya sha giya a duniya kuma ya mutu bai tuba ba, to Allah zai haramta masa giyan lahira. Za mu ji anan an ambata cewa akwai giya a lahira, to sai dai suna ne, amma ba ma hanyar su ɗaya ba, domin Allah jalla wa'ala ya yi bayanin yadda 'yan aljanna wato za su sha abin sha a gidan lahira. Ya yi bayanin cewa abin sha ne na ƙasaita, abin sha ne na girma. Yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in bayda'a ladhatin lisharibin, sai ya ce la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun. Kamar an ce giya ce, amma ɗanɗanon wani abu ne daban, kuma ita ba ta sa maye, ba ta sa shirbici da shiririta, ba ta sa mutum ya wofintar da kansa, saboda giya da kayan maye ƙasƙanci ne ga ma'abocinsa. Ko da ko wahayin shaiɗan ya zantan masa da cewa yana tunanin kama akwai hutu a ciki, kama akwai nau'i na cewa idan ya ji baya nan.
Kamar zai iya mancewa da abin da yake damunsa, wannan duk wahayin shaiɗan ne. Amma a haƙiƙanin lamari, idan ka kalli ɓata kuɗi ɗin da saɓawa Allah ɗin jalla wa'ala, da irin cutar da za ta haifar masa a jikinsa, da nadama da ƙunci da damuwa, to sai ka ga bai kamata ma a ce an kwatanta da wato alkhairin da mutum yake riya cewa zai iya samu ba. To an kira ta da giya, amma kuma tare da cewa ba ta ɗauke da sifa ko guda ɗaya daga cikin sifofin wato kayan maye a nan duniya. To amma nau'i ne na ni'imtawa da Allah jalla wa'ala zai wa 'yan aljanna, shine ya ba su abin shan da ba su san ma me ba, ba su ma gane menene ba. Daɗin ya wuce a siffanta shi. Shine ya ce baida a ladhatin lisharibin, fara ce fat mai daɗi matuƙa ga waɗanda suke shanta. La fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, babu sinadarin da yake bugarwa a ciki. Sannan idan sun sha kuma ba za su yi tambele ba. Kaga ba giya ba cikin. Hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce, ya ba da labari a daren da aka yi Isra da shi a wurin Iliya. Iliya wannan wuri ne a Albaitul Muqaddas, a wancan lokaci haka suke kiran wurin. Kafin ai saman sama da shi, da mala'ika Jibril ya sauke shi akan Buraq, sai ya zo masa da mazubi guda biyu, abin sha a cikin wani abu. Ɗaya zuma ce, ɗaya giya ce, ɗaya kuma nono ne. Da aka kawo, a lokacin ba a haramta giya ba, sai aka ce gashi ya zaɓi wanda yake so. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai ya zaɓi nono, don ya kasance cikin ɗabi'a sai yana son nono. Ya kasance idan ya sha ma yana cewa Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu, Allah sanya mana albarka ka daɗa mana wani. Amma in ya ci ko ya sha abin da ba wannan ba, cewa yake Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, Allah sanya mana albarka ka ciyar da mu abin da me yafi wannan daɗi. Ibn al-Qayyim yayi maganganu masu kyawu a cikin Zadul Ma'ad, irin sinadaran da nono ya ƙunsa, a kasancewarsa likita rahmatullahi alaihi, irin sinadaran da suke cikin nono waɗanda ba a samun su a ragowar abinciccika. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi wannan nonon. To shine sai ya ce utiya bi qadhaini, an zo masa da wasu mazubai guda biyu, min khamrin wa labanin, na giya da nono. Fa nazara ilaihima, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kalli mazubin guda biyu, thumma akhadha labana, sai ya ɗauki nono. Fa qala lahu Jibril alaihi salam, mala'ika Jibril yana tsaye yana kallonsa, sai ya ce mai alhamdulillah alladhi hadaka lil fitra, jinjina da kirari da yabo sun tabbata ga Allah wanda shine ya nusar da kai ga tsayawa akan addini. Yace law akhadta al khamra, da a ce ka ɗauki giyar, lagawat ummatuka, to da lalle al'ummarka duk sai ta halaka. Wai duk wannan abin da ake fa, Manzo sallam ya zaɓi shirya ne, shi yasa kaga mun tsaya a haka. Eh, da ba a yi haka ba, da wata maganar ake, da batan ya abin nan. To shine Ibnu Abdul Barr alaihi rahmatullah yake cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci ya ɗau giya tare da cewa a lokacin ba haramun bace? Yace shi yana ganin saboda kamar firasa ce, Annabi sallam ya yi hasashe, Allah ya haska mai cewa nan gaba za a zo a haramta. To abinda za a haramta, me ya amfani shi kuma ya mu'amala da shi? A wani ƙaulin kuma aka ce a'a, saboda aslan dama ba ɗabi'arsa ba ce mu'amala da ita, bai taɓa ba, tare da cewa an taso a mai environment ɗin da haka ake yi, kuma in kayi ma ba abun mai zargi ba ne, amma shi Allah ya kare shi, bai taɓa yi ba, bai taɓa yin wannan abin nan shiriri ta. To don haka kana min ab'adin nasi anha, ya kasance cikin waɗanda suka fi kowa nisantar wannan. Saboda in dai ɗabi'a lafiyayya ce, to abubuwan da mutanen banza suke yi ko ba haramun ba ne, mutanen kirki ba za su yi shi.
Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, hanyar kirki daban, hanyar rashin kirki daban. Don haka bai ma bi ta hanyar ita wannan giyar ba. Ya ce kuma saboda hadisin da ya gabata a baya wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim, fihi ma ay fi sahihain, wala yashrabu al-khamra ash-sharibu hina yashrabuha wa huwa mu'min. Wanda yake shan giya ba zai sha ba a lokacin da yana da cikakken imani, sai an zare imanin sannan zai iya wannan laifin. To kaga duka wannan dai yana malam yana so ya tabbatar maka da cewa duk wani abin sha ko abinci wanda ka iya kaiwa ga ya bugar da hankali, ya fitar da mutum daga hayyacinsa, to baya daga cikin daɗaɗan abubuwan da shari'a ta halatta maka, kuma ba daidai ba ne mutum ya sha bisa zaɓinsa. وبه قال أخبرنا البيهقي بإسناده عن الحسن قال: جاء رجل بنبيذ إلى أحب خلق الله إليه حتى أفسده، يعني العقل. وقيل لبعض العرب: لم لا تشرب النبيذ؟ فقال: والله ما أرضى عقلي صحيحا، فكيف أدخل إليه ما يفسده؟ وعن الحكم بن هشام أنه قال لابن له: يا بني، إياك والنبيذ، فإنه قيء في شدقك، وسلح على عقبك، وحد في ظهرك، وتكون ضحكة للصبيان وأسيرا للديان. وعن بعض الحكماء أنه قال لابنه: يا بني، ما يدعوك إلى النبيذ؟ قال: يهضم طعامي. قال: والله يا بني، هو لدينك أهضم. وعن عبد الله بن إدريس: كل شراب مسكر كثيره من تمرة أو عنب عصيره فإنه محرم يسيره، إني لكم من شره نذيره. وعن أبي بكر ابن أبي الدنيا أنه أنشده أبوه: وإذا النبيذ على النبيذ شربته أزرى بدينك مع ذهاب الدرهم. Yace al-Baihaqi, inji Abul Ma'ali, yace ya kawo da isnadinsa zuwa Al-Hasan, yana nufin Ibnu Abil Hasan Al-Basri, ɗaya daga cikin sigarut tabi'in. Yace wani mutum ya zo da nabiz. Mun ce nabiz shine inab ne ko dabino ko irin waɗannan 'ya'yan itatuwan da aka galibi aka busar da su, sai su tsima su. In suka tsima kuma sai su dinga me? Sai su dinga sha. To kaga a lokaci irin wancan da ba a da abubuwan da zai kiyaye abu daga lalacewa, ga yanayi na Arabia akwai zafi da yawa, kankace me wannan abu sai ya buga. To in ya buga kuma, saboda ƙarancin abin hannu da sauransu, sai mai shi ya ce kai, maimakon ya asara bari ya shanye. Ƙarshe kuma sai ya bayi zuwa maye. To shi yasa ya zo a cikin Sahihul Imami Muslim, mun karanta a baya, akwai wasu mazubai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana me su ma yi jiko a ciki, saboda tajriba, experience ya tabbatar da cewa da an sa abu zuwa ƙarshen yini sai kaga ya buga. In ya buga kuma an sha, an sha giya, kamar almuzaffati wal munaqqaru ko wal hantami, mun karanta su a baya. To wannan sai ya zo da irin wannan tsimin wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ya zo da shi bane da zummar ya sha giya. To amma yana sha ɗin bai tashi daga wurin ba sai da ya fita daga hayyacinsa. Saboda me? A'a, abin ya riga ya ɓaci, ɓata mai hankalinsa. Ya ce an ce wasu daga cikin Larabawa, me yasa kai ba za ka dinga shan tsimi ba ne? Sai ya ce ba yadda za a yi ina da hankali na bisa zaɓi na na shigar da abin da na san zai raba ni da hankalin. To babu dalilin da kuma zai sa bayan na fita daga hayyacina har in kai yanayin da ma zan fita daga hayyacina kuma in ta yin bankaura, in ta yi sai inda na tsaya. Ma'ana yana gwada maka a ɗabi'ance ma, a ɗabi'ar ɗan adam, lafiyayyar ɗabi'a, to duk abin da mutum zai sa kansa a cikin hali na koma baya, tunda tamkar kamar mutum ya cire hankalin ne ya ajiye shi a gefe. A lokacin dabba ma ta fi shi mai daraja, don ita ba a ɗora mata hankalin ba, kuma ba a ɗora mata nauyi na shari'a ba. Da haka duk abin da ta za a ce dabba, shi yasa ake ce mata ma dabbar. To amma wanda aka ɗora mai jagoranci, aka ɗora mai shari'a bisa zaɓinsa, Kuma ya zare hankalin nasa ya ajiye gefe guda, to kaga lamari ya lalace. Shine ya ce wani daga cikin masu Alhakam ibn Hisham yake cewa ɗansa, na hane ka a hirɗinka kakka kuskura ka sha tsimi, domin ka sani shi wannan amai zai zama maka a gefen bakinka, kamar yadda wanda ya sha kayan maye yake yin amai. Sannan kuma zai zama maka wato najasa, kana ji kana gani kana zaune za ka saki najasa. Mana yana gaya masa ƙasƙancin da masu mu'amala da kayan maye suke samun kansu a ciki. Sannan kuma in ya tabbata a shar'ance ka sha kayan maye, to kuma alƙali zai zo in an kama ka da shaidu, kuma in ana haddin musulunci kuma ka sani za a yi maka bulala. Kaga duka dai kuma baya ka samu ƙasƙanci ka sa kanka a ciki, shine wa haddun fi dhahrik. Sannan kuma ya ce zaka zama abin dariya ga ƙananan yara, saboda yanayin yadda zaka zo kana abin nan watan gaririya. Wa asiran lidayyan, kuma a gaban Allah ba za ka kuɓuta ba. Wannan duka kaɗan ne daga cikin miyagun makoma na kayan maye. In abin ya taƙaita a iya nan kenan, in kuma abin ya wuce nan, to za ka ga duk waɗannan manyan laifukan ba yadda za a yi wasu a iya yin su ba tare da gusar da hankali ba. Shi yasa in dai za a yawaita kayan mayen zai ta faɗaɗa, to lallai matasa da masu yi ba za su gushe ba, kuma suna afkawa cikin laifuka fiye da sanin mutane. Wasu daga cikin masu hikima yake gaya wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ya ce, kai ko me ya haɗa ka da tsimi, tsimi da yake bugarwa? Sai ya ce, ai shi idan an sha shi yana saurin narkar da abincin da ka ci. Sai ya ce, lallai, to ka sani kafin ya narkar da abincinka sai ya fara narkar da addininka, sai ya fara narkar da alaƙarka tsakaninka da Ubangiji. Ai ko da jikinka zai samu wata fa'ida in ya tabbata akwai fa'idar, to ka sani fa'idar ka haɗu da Allah lafiya, zamana bai fushi da kai ba, kana kan soyayyarsa, ya fi komai fa'ida. Don haka ko ma wace irin fa'ida ce a haƙura da ita, ta yadda zai zama tsakaninka da Ubangiji lafiya lafiya. Abdullahi ibn Idris yake cewa dukkanin abin sha wanda mai yawansa yake bugarwa shine kullu sharabin muskirun kathiruhu, duk abin shan da mai yawa zai bugar, min thamaratin aw inabin asiruhu, sawa'un daga wata 'ya'yar itatuwa aka yi shi ko daga inabi ne aka matse shi, shine asir, aka a matse ruwan abin nan ya zama lemo, shine asir. Fa innahu muharramun yasiruhu, ya ce to ka sani ɗan kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Wannan ƙa'ida ce a cikin shari'a, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abin da mai yawansa ya bugar, to ɗan ƙalilan ɗin ma haramun ne mutum ya yi amfani da shi. Inni lakum min sharrihi nadhiruhu, ya ce ni ina faɗakar da ku, ina jan kunnen ku, ku kiyayi wannan, mai gargaɗi ne gare ku. Ibnu Abi Dunya ya karanta, babansa ya gaya masa wannan baitin, yake cewa wa idan nabidhu ala nabidhi sharibtahu, idan mutum ya sha giya ya ƙara shan wata akan wata, arza bidinika ma dhahabi dirhami, to mutum ba zai gushe ba yana mu'amala da kayan maye har sai addininsa ya zama mai ya lalace, alaƙarsa da Allah, to komai sai ya tozarta, babu hankali, ba zai zauna da tsarki ba, babu maganar sallah, abubuwa da dama, zai iya shiga cikin laifuffuka, zai iya kisa, zai iya kaza. To kuma bugu da ƙari gashi ya ɓata kuɗinsa, shi ma laifin wannan shi ma zaune yake da gindinsa, eh, zaune yake da gindinsa. Yace ara kulla qaumin yahfazuna harimahum, inji al-Husayn ibn Abdurrahman, ara kulla qaumin yahfazuna harimahum wa laysa li ashabin nabidhi harim, idza ji'tahum hayyawka alfan wa rahabu wa in ghibta anhum sa'atan fadhamimu أخاهم إذا ما دارت الكأس بينهم وكلهم رث الوصال سؤوم فهذا ثنائي لم أقل بجهالة ولكن بحال الفاسقين عليم. Yace na ga duk wasu masu hankali masu mutunci, zaka ga suna ƙoƙarin su kare wa kansu mutunci, su kare iyalansu, amma fa mashaya su ba san meye mutunci ba, ba san mutuncin kansu ba, Ballantana na wasunsu, ballantana su kare. Ya ce idan ka zo sai su gaishe ka sau 1000. Ya ce amma akwai gaisuwa ko? Sai su yi ta gaishe ka suna sau da kai, amma a bayan idonka babu abin da ba za su faɗa ba kuma a kanka. Kai abin zargi ne a bayan idonsu. Ya ce saboda lalacewa, a ce ko da mutuwa ce ɗayansu ya yi, sai ka ga ba za su iya samun hutu ba sai an zo ana jujjuya kofunan giya. Shine akhahum idha ma daratil ka'su bainahum wa kulluhum rathul wisali sa'umu. Amma kuma ga su suna cikin mummunan yanayi, abin ba kyan gani. Su kansu suna yin laifin da ba daɗinsa suke ji ba, amma kuma abin ya zama musu masifa. Fa hadha thana'i lam aqul bi jahalatin. Yace wannan maganar da ne fa ina sani fa, ba bisa rashin sani na yi ta ba, walakin bi halil fasiqina alimu. Yace ina da cikakken sanin halin da fasikai suka samu kansu a ciki. Duka wannan, ‘yan uwa masu albarka, yana gwada mana mu'amala da kayan maye abin zargi ne. Kuma irin wannan lokacin wallahi sai mun kula sosai, sai mun sa ido akan iyalanmu da 'ya'yanmu, saboda fitinar ta girmama sosai. Sabgar shaye-shayen ƙwayoyi, in ka tattauna da waɗanda suke da alaƙa da abin, na daga jami'an tsaro da likitoci, za su gaya ma abubuwa na ban mamaki, abubuwa na ban mamaki. Wani zubin za a yi ta tunanin yaro shaiɗanu ne suke damunsa ko kaza, ba wasu shaiɗanu, shaye-shaye ne. Da haka akwai buƙatar bibiya, akwai buƙatar addu'a. Addu'a ba ruwa-ruwan addu'a ba, ta gaske, addu'a ta gaske, saboda kana yin tarbiyyar, amma idan suka fita kuma ana rusawa. Ƙalubalen da yawa. Mace tana cikin gida a zaune, za a kawo mata ɗora ta akan sabgar. Duk wannan abubuwa sanannu ne, kun sani. Da haka akwai buƙatar a nemi taimakon Allah, akwai buƙatar mutum ya buɗe idonsa, ya bibi yanayin yaro, ya kalli yanayin yaro, ya ja shi a jika sosai sosai, yadda za a samu a wuce stage ɗin da ake tsoron a iya samun irin wannan. Amma lallai abin ya fantsama sosai. Muna ganin yanzu abubuwan da ake da sunan shan shisha, a ce ai ba taba ba ce, a ce ai ba kaza ba ne. Yara har abin nan ake ba su a cikin cingam da waye, akwai abin da suke tsinta. An yi wa abubuwa aloli, gashi nan sai ka ga wani abu kamar kaza, kamar kaza, amma abin shan. Da haka akwai buƙatar sai an sa kula, kula sosai sosai, an nemi taimakon Allah jalla wa'ala. Allah maɗaukakin sarki ya shirya mana. Wa fi sahihi Muslim wa ghairihi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال: يا أيها الرسل، كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، إني بما تعملون عليم. Malam bayan duk ya ambaci wancan, sai ya goya da wasu hadisai wanda za su baka alternative. Wayancan kayan maye ɗin, in ya tabbata cewa suna cutar da addini, su cutar da lafiya, su cutar da tattalin arzikin mutum, su cutar da al'umma ta dukkanin ɓangarori, cuta ne. To, me ya kamata mutum ya yi? Shine sai malam ya kawo wannan, yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron mutane, Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, kuma baya taɓa karɓan abin da ba shi da tsarki. Kuma Allah jalla wa'ala ya umarci muminai da irin umarnin da ya yi wa manzanni. Shine faɗin Allah jalla wa'ala a suratul Mu'minun aya ta 51, inda yake cewa, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abin da aka halatta muku, ku yi aiki na ƙwarai, haƙiƙa ni mai cikakken sani ne da abin da kuka kasance kuna aikata. Ma'ana, ana so musulmi na gari ya wadatu ga barin abin da yake haramun da abubuwan da suke halaliya. Idan kaza haramun ne saboda yana bugarwa, akwai abubuwan da mutum zai iya zuwa ya siya da kuɗinsa, ko ya nemi a bashi ko kaza, wanda yake mai daɗi kuma zai masa amfani a jika, ba tare da kuma ya zare masa hankalinsa ba. Suna nan bila adadin. A yayin da abubuwan da suke sa maye kuma 'yan tsiraru ne, za ka iya lissafa su.
To kamar malam yana cewa mutum ya wadatu ga barin waɗannan mana, ga abubuwan da suke na halaliya burjit, mutum ya je ya amfana da su. In yi haka, wannan shine sanin ya kamata, shine cikar hankali, shine cikar nagarta da bautar Allah jalla wa'ala, kuma ya nema wa kansa hanyar zaman lafiya. Wa qala Allah jalla wa'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku, washkurullah in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuruhu washkurullaha in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki idan shi shi ɗaya ko ka kasance kuna bautatawa. To nan kaga a nan a cikin wannan ayar sai Allah ya amfani da kalimatu shukur, bai yi amfani da kalimatul hamdi ba, domin shi ita a shukur, godiyar Allah, bi ma'ana shukur, ana yin ta ne bil jawarih, a aikace da gabbai. Don haka gode wa Allah akan ni'imomin da ya maka shine ta hanyar barin abin da yake haramu. A aikace sai ka ƙaurace mai, shine ka zama shakur ko shakir, wanda Allah ya ce ƙalilan ne cikin bayina masu gode mu, wa qalilun min ibadiy shakur. Masu godiyar 'yan tsiraru ne, ba su da yawa. Eh, dole sai an bari. Sannan ya ce thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumi mai yawaita tafiya, mai gizo, mai ƙura, ga ɗaɗɗaga hannayensa zuwa sama, yana kiran Allah cikin dukkanin ladabi, yana ya rab ya rab, ya Allah ya Allah. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincinsa haramun ne, tufafinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, an masa guziri na haramun ko an ciyar da shi haram. Annabi sallallahu ya ce fa anna yustajabu la, to ta yaya za a amsa mai addu'arsa? Wannan hadisin yana da ban mamaki, yana da tsoratarwa. Idan ka kalli hadisin da kyau, za ka ga jimillar ɗabi'un da ake so mai addu'a ya yi, wanda za su zama sanadiyar karɓar addu'a, duk mutumin ya cika. To amma da ya rasa sharaɗi guda ɗaya, shine cin halal, sai Allah ya watsi da addu'ar tasa. Misali, in ka karanto hadisin, kaga tafiya yana cikin abin da ya tabbata a cikin sunna, yana cikin asbabu ijabati du'a, dalilan karɓa addu'a. Shi ya sa ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, idan sahabbai za su yi tafiya, sai ya ce kakkumance da mu a cikin addu'o'inku na alkhairi, la tansawna ukhayya min du'aikum. Annabi Sayyidina Umar yana yawan faɗan wannan idan wani zai fita daga Madina ya tafiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana amsa addu'ar matafi. To shi wannan ba kawai ordinary tafiya yake ba, yutilu safara, tafiyar ma doguwar tafiya yake. Kaga ya kamata ya zama ana sa ran za a amsa addu'arsa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Ya sau da yawa mai gizo mai ƙura, wanda kake ganin ba kowa ba ne, in ya ƙwanƙwasa ƙofa ba za a buɗe mai ba, da zai ce Allah sai kai kaza, da Allah ba zai kunyata shi ba. Ma'ana rauni, rauni, kasancewarsa ba kowa ba, wannan shi ma yana cin asbabu ijabati du'a, sababin karɓar addu'a. Miskini ne, abin tausayi ne, ba shi da komai, wahala yake yi a cikin rayuwa. To kaga ta nan shi ma bai samu rabauta da wannan. Sannan gashi raf'ul yadaini fi du'a yana cikin asbabu ijabati du'a. Ya muddu yadaihi ila sama, ce yana daddaga hannayensa. Shi ma yana cikin ladabin addu'a, yana daga hannayensa, amma ba a kalla ba, saboda Allah jalla wa ala yana kishin in zaka roƙe shi kai haka, domin alamu ne na ƙasƙantar da kai, alamu ne na tawali'u da rankwafawa da cewa fa wurinsa kake nema. Eh, to amma saboda haramun shi ma ba a kalli wannan ɗaga hannun ba. Sannan faɗin ya rab ya rab, Allah yana alfahari, yana yi wa bayi alfarma idan suka ce ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Yana cewa ashe bawana ya san yana da ni. Haka Allah yake cewa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda bawa ya ce ya rab ya rab, To Allah yana alfahari, yana cewa mala'iku, ashe bawa na ya san yana da ni, yana jin daɗi, don haka zai mai. To tare da wannan shi ma ba a kalle shi ba. In ka kula yana maimaitawa, akwai ladabin naci wurin addu'a wanda yana sa a amsa addu'ar, amma tare da nacin nasa ba a kalle shi ba. Me yasa? Saboda kawai yana rayuwa ne a cikin haramun, baya la'akari da me zai kai bakinsa, wace sutura zai sa, irin rayuwar da galibi yanzu muke yi. Burinmu shine a fantama. To wai daga fantama sai me? A fantama sai me? Mutum zai kai matakin da wannan rayuwar za ka kai matakin da akwai abin da tun kana yi kana jin daɗinsa ma za ka zo baka jin daɗinsa. A hankali kana daɗa shekaru, Allah yana zare. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Allah yana ta rage. Da sun kai kaza sai ka ji daɗi, amma yanzu sai ka ce me ma daɗin da yake ciki? Dan haka daɗi dawwamamme shine daɗin ta'ar Allah. Ɗa'ar Allah, dole mumini ya saba wa kansa wannan, musamman matasa. Musamman matasa su sa wa kansu ɗa'ar Allah, su dinga jin daɗin ɗa'ar Allah. In ba haka ba shaiɗan sai ya farauce su. Zamana kawai burin shine a kece raini, ai ta rigegeniya cikin duniya. Me zai cutar da kai in ka je wa Allah jalla wa ala baka tara ta ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi lahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Hadisin Ibn Hibban. Duk wanda ya waye gari yana da ƙoshin lafiya a jikinsa, kuma yana zaune cikin aminci, baya tsoron wani zai faɗo ya mai ta'addanci, yana da abin da zai ci a wannan yinin. Manzo sallam ya ce ai an ɗauki duniya baki ɗaya an danƙa masa a hannunsa. Dama tension ɗinka yau ba ruwanka da gobe, kakka sa wa kanka tension ɗin gobe, a hannunka take? Goben ba a hannunka take ba. Ka tsaya kana ta damuwa, watakila ma ba za ka je goben ba. Ka tsaya kana ta damuwa, watakila kuma tanadin da Allah ya maka na goben, da wannan mugun tunanin naka sai Allah ya fasa. Domin ana inda zanni abdi. Ai al'amura a hannun Allah. Ya sau da yawa abubuwa nawa ne ake tunanin in dai abin nan ya biyo ta hannun wane fa matsala ce. To ana nan kuna nan cikuna wannan zulumin, sai Allah ya ɗauke nan dan kan ma ya zama matsala. Sai kuma abin ya zo sai ya yiwu. To mumini ba shi da tension akan gobe. Abin da ya wuce jiya ba zai tsaya ya ta bakin ciki ba. In na da'ar Allah ne, ya nemi Allah ya karɓa mai. Idan na rashin kyautawa ne, ya sulhunta da Allah. Tunda Allah ya ba shi mai muhla, ya ɗaga masa ƙafa ya kawo shi yau, to ya nemi a gyara masa jiyan. Abin da yake fuskanta na gobe kuma wannan ya bar wa Allah jalla wa'ala. Wannan baya hana mutum ya yi tanadi, amma kada tanadin nasa ya wuce iya ɗan abin da zai iya, ya dinga tunanin cewa wannan dabarar tasa ita ce komai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu dama ya taɓa ajiye abincin shekara, amma ya kallafa wa kansa sai ya ajiye sanda babu damar, ko kallon abin bai ba. Ana iya yin wata ɗaya, wata biyu ba a dafa abinci ba a gidansa, amma da ya samu buɗi sai ya ajiye abincin shekara. Ma'ana ana so komai mutum ya yi shi mai naturally kawai. Da abin da ya zo kawai a yi amfani da shi ba tare da an wannan ba. Idan babu kuma a haƙura, ka a ji wata damuwa, a shiga sabgogi, shikenan a wuce wurin. Amin ya rab. To kaga an ambaci ya ci haramun, ya sa haramun, ya yi komai haram. To me amfanin shi? Yasa yana daga cikin jahilcinmu kaga mutum yana kai kawo a cikin dukiyar al'umma, kuma shi ake yin sha'awa, shi ake sha'awa, shi ake wa bambaɗanci, shi ake zubewa. Wanda wannan a hakikanin lamari abin tausayi ne, abin tausayi ne. Ko da kana tunanin ya samu iya abin da yake so, ya sha kwana, a'a, da zai gaya maka irin humum ɗin da suke zuciyarsa, masifar da yake ciki, da zai faɗa tsakaninsa da Allah, da za ka sha mamaki. Ba ta yadda za a yi ka cuci mutane wallahi ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Sai sun ce Allah isa ba, abadan. Ba sai bayi sun ce Allah isa ba, ba mu yafe ba. In dai haƙƙi, in dai akwai alhakin mutane a kanka, to mutum shi da zama lafiya har abada. Dama kada kai magana albarka, mutum ba zai ci gajiyar dukiyarsa ba abadan. Shi yasa zaka ga suna kashe dukiyar mai a banza.
Domin garin banza a farau-faran banza zai tafi. In aikin alkhairi ya zo, aikin alkhairi ziriyan za ka ga suna kasa yi, amma harkar banza kuma sai a fitar da maɗuɗan kuɗaɗe. To shi ya sa mutum ya kalli abin da yake shigarwa wurin iyalinsa. Wallahi har biyayyar 'ya'ya da albarkarsu akwai tasirin ciyar da su halaliya. Matsawar za ka yi ta yayi mu komai ka kawo gidanka, to ka shiga uku, sai ka yi haƙuri, sai abin da ka gani. Sai abin da ka gani, matarka ma ba za ta yi ma biyayya ba. Eh, idan kuma akwai wannan halaliyar, to ko yaro ne yake ƙinji zai dawo kan hanya. Babu abin da yake tasiri ya canja ɗan adam ya bashi a hanyar Allah sama da cin halaliya. Sama da cin halaliya. وفي الصحيحين من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبين ذلك مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لعرضه ودينه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يقع فيه، ألا وإن لكل ملك حما وحمى الله في الأرض محارمه. حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما. Ya zo cikin sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halal a bayyane take, haram ma a bayyane take. Ana daidai da faɗin Allah da ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi. Ya ce kuma hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiyah wan natiha. Wani abin sha'awa a cikin shari'a shine abin da fa aka lissafa aka ce haramun ne, gaba ɗaya za ka iya lissafe shi, ma'auni ne aka bayar, mushe kaza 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 kaza. Don haka ko da ya canja da yanayin zamani da yanayin wuri, a wannan ma'aunin za ka ɗora shi. Amma inda za ka zauna ka lissafa halaliya, to ba za su lissafu ba, da ka cika littattafai. To ai ta yaya ma ba zai zama haka ba, alhalin Allah yana cewa shi ne ya halitta muku ma fil ardi jami'a, duk abin da ka gani a duniya an yi shi ne don kai fa. To amma duka ka tsallake me, ka tsallake mai daɗin ka koma wurin mara daɗin, mutum ya zama ƙuda. In ya tashi sauka a inda ya riɓe zai sauka, amma a lafiyayyen wurin ba zai sauka ba. Kaga wannan ai yayi muni, yayi muni. To kuma shaiɗan yana ta kwaɗaitar da wannan, yana cewa ai can daɗin ya fi a can, alhalin kuma babu daɗin a wurin, cutarwa ce a duniya da lahira. To halal a bayyane take, domin shari'a ta ba da ma'auni, Alƙur'ani ya ba da ma'auni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa ya ba da ma'auni, kamar yadda duk wani abu wanda yake haramun shi ma Annabi sallam ya ba da ma'auni. Sai ya ce amma wa bainahuma mushtabihat, ya zo da lafazin wa bainahuma umurun mushtabihat. Akwai abubuwa kuma a tsakanin halal da haram din masu rikitarwa, masu rudarwa. Ba wai dan cewa shari'a ba ta yi bayanin su ba, a'a, sai dan wani zubin idan suka zo sai kaga kamar suna yanayi da abin da ya halatta ta wata fuskar, ta wata fuskar kuma suna yanayi da abin da kuma haramun ne. Shi yasa a gaba ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga mutane ba su san hukuncin ba. Mafhumin wannan qalilun minan nas ya'rifunaha, tsirari kaɗan daga cikin mutane su sun sani, ma abota ilimi sun sani. Ya ce bai ce kowa bai sani ba, sai ya ce da yawa ba sa ganewa shin wannan halal ne ko haram. Musamman sababbin abubuwa da suke faruwa shigo, mu musulmi ya yi taka tsantsan kada ya garajen kutsawa, sawa'un hanyoyin samun kuɗi ko wane ne, har sai ya tabbatar ya fayyace abin halaliya ne. Kada musulmi ya zama ɗan jari hujja, in dai za a samu 100 da kwabo to kawai a shiga, in dai za a samu 100 da kwabo kawai a shiga. Mutum yana haka ba zai kwashe lafiya ba. Ya ce akwai abubuwa masu mai rikitarwa. Kenan duk abin da mutum ya ci karo da shi in ya kasa fayyacewa halal ne ko haram, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, sai mutum ya tambayi ma'abota ilimi har ya kai ga me ganewa, kuma ganewa da dalilai. Tunda fatawar mai fatawa ko alƙalancin mai alƙalanci ba ta fa haramta halal, ba ta kuma halasta haram. An gane, in abu haramun ne a wurin Allah har abada haramun ne.
To shi yasa kan ma ka je ka nemi wai wata fatawa mai sauƙi sauƙi. Gwargwadon neman fatawarka mai sauƙi, gwargwadon yadda wannan yake gwada raunin addininka, raunin addininka. Shine ya ce faman ittaqa shubuhati. Dan haka duk abin da hukuncinsa bai bayyana ba ya rudar ka ji me zuciyarka bata gamsu da shi ba, wannan abin akwai abin nan ya mutsi a kansa, faqad istabra'a li'irdihi wa dinihi. To barin wannan shine kuɓuta da mutunci, kuɓuta da addini. Dan tana iya yiwuwa ka fada cikin abin kana yi, daga baya kuma ta bayyana da dalilai cewa wannan abin haramun ne, sai ya zama abin ya taba maka mutuncinka, kuma ya zama ya taba maka addininka. Ya ce wanda shi kuma ya fada cikin shubuha, to ya sani fa a hankali zai samu kansa face-face a cikin haramun. A wancan lokacin shubuha suke gudu, shubuhar ma ba sa yi. Idan abu ya rudar ba ruwansu. Wannan lokacin ba wai shubuhar ake magana ba, wa ma yake magana wata shubuha ko kawai mai afanta ma, duk abin da mutum zai samu shi ma ya tsera sa'a, saboda dama ai ita ce duniyar. Eh, ita ce duniyar, rigegeniya cikin tara dukiya. Allah ya ce alhakumut takathur. Neman sai na fuwa ne, sai na tara kaza, sai account ina ya kai kaza, sai na hau mota kaza, sai na auri kaza, sai na shiga gida iri kaza. Wannan fa duk akansa ake wannan rigingimun. Hatta zurtumul maqabir. Ba ku yi aune ba sai dai mutum ya je yana makabarta ana toshe can toshe can, yana ta struggling, shi dai sai ya tara ta kowace hanya. Ashe mutuwa tana bin sa a guje. Shi yana bin duniyar a guje, mutuwa tana bin sa a guje. Suna zuwa daidai kwana yana ganin saura kiris ya kamo ta, sai ajalinsa ya make shi. Sai dai ya ji ana ku kawo gawar, sunansa ma ba za a kira. Ku miƙo gawar, ina makarar, ina likkafanin. Hatta zurtumul maqabir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce karra'i yar'a haula alhima. Ya ba da misalin wanda ba shi da tsantsene wurin abin da bai bayyana, hukuncinsa bai bayyana ba a gare shi, amma ya sa wa idansa toka ya kutsa ya je yana yi. Ya ce to wannan misalin sa tamkar wanda ya je gefen wani shinge ne, lambu ne da aka kewaye shi, ya saki dabbobinsa gashi nan suna ta kiwo, bai shiga cikin lambun ba amma yana wannan yar'a haula alhima, gandu an kewaye wurin. To in bai wasa ba ba zai aune ba, yushiku an yaqa fi, a wani lafazin yushiku an yarta'a fi. To kankace me wannan dabbobinsa ba za su nemi shawararsa ba, sai dai ya ga sun danna ciki suna yin kiwo. To wannan shine misalin wanda baya tsantseni a shubuhat. Wata rana za ka same shi a cikin haramun face-face. Ya ce ala wa inna li kulli malikin himan, ya ce kowane sarki yana da shinge. Wa himallah, shingen Allah, maharimu, inda ya haramta ya kakkare ya ja layi, ya ce banda nan banda nan. To duk inda ka fahimta cewa Allah ya ce banda nan, kakka je kusa da wurin. Wa fi sahihaini min hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni la anqalibu ila ahli fa ajidu at-tamrata saqitatan ala firashi aw fi baiti fa arfa'uha li akulaha thumma akhsha an takuna min as-sadaqati fa ulqiha. Wannan shine ma'aunin tsantseni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya sau da yawa zan koma ga iyalina sai in samu wani dabino busasshe akan shimfiɗata ya faɗo. Ya ce har sai na ɗauka na ɗaga zan ci, fa'arfa'uha li akulaha, har sai na ɗaga zan ci. Thumma akhsha, sai in ji ina tsoron an takuna min sadaqa, anya wannan ba kuwa cikin dabinan sadaka ba ne? Ai Allah ya hana mai ya hana shi cin sadaka. Sai ya ce sai in ji tsoron dabino guda ɗaya fa tal, sai in ji tsoron anya wannan ba sadaka ba ne. Ya ce fa'ulqiha, ya ce ina so sai in yadda ita, ba zan sa a baki na. Eh, to ma'ana ana so mutum ya kai wannan mataki na annabawa, haƙura da abin da zuciyarsa take so, ko da a cikin haƙurar akwai tsanani.
Ko da ba daɗi, wani zai ce ga wasu maƙudan kuɗi sun wuce ta gabansa, kawai da kaza zai faɗi sun zama nasa. Amma in ya tuno tsayawa a gaban Allah, ya tuno kwanciyar kabari, ya tuno yana so ya cika da imani, to ya kamata wannan ya masa birki. Kada ya tuno daɗin kuɗin, ta iya yiwa ya ɗiba kuma a ciki halakarsa take. A'a, ya tuno waccan za a tsaye da shi, za a yi tambaya, wallahi sai an tambaya. Domin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diga-digan bawa ba za su gushe ba gaban Allah sai ya amsa tambaya guda huɗu. Daga ciki shine dukiyar a ina ya same ta, kuma ya ya ciyar da ita, ya aka ya kashe ta, ina ya samu dukiyar, sannan kuma a me ya kashe ta. Kaga za a sha tambaya kenan. Allah ka rufa mana asiri. وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لأبي بكر غلام يخرج له الخراج، وكان أبو بكر يأكل من خراجه، فجاء يوما بشيء فأكل منه أبو بكر، فقال له الغلام: أتدري ما هذا؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: وما هو؟ قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك، فهذا الذي أكلت منه. قالت: فأدخل أبو بكر يده فقاء كل شيء في بطنه. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce babanta Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana da wani yaro, bawa ne, yana masa hidima. Ya sa masa wato haraji, ya sa masa cewa ya je ya nemi kuɗi, amma kullum ko duk sati zai kawo masa kaza. Ya tafi yana yi, in ya kawo masa yana karɓa. Sayyidina Abubakar ya kasance yana ci daga wannan. Wata rana sai ya zo mai da wani abu ya bashi. Bayan Sayyidina Abubakar ya ci, sai ya ce mai, mai gida, ka san wannan abin ina na samo? Sai ya ce mai a'a. Sai ya ce, ai kafin mu musulunta na yi wa wani 'yan dabaru, ya zo ya ce na yi masa duba, sai na gwada mai kamar ni ina iya irin kulumboto ɗin nan. Don haka sai na yi mai dabaru kawai, na yi amfani da tunanina, na yi wasa da hankalinsa, shi kuma sai ya ga abin ya yi. Ya ce kuma wallahi har ga Allah ban san wannan abin ba, kawai dabaru ne mai don in ci kuɗinsa. To ya ma alƙawarin zai bani wannan, ba mu haɗu ba sai yau, shine da ya bani na kawo maka. Da ya faɗi wannan, kun gama ya ce inni khada'tu, ya ce yaudararsa ne, ban iya ba, ba harkata ba ce. Ya ce da muka haɗu ya bani. Ya ce a wurin injina na Aisha ta ce sai Sayyidina Abubakar ya shigar da ‘yan yatsunsa cikin baki, ya cusa ga maƙogwaransa, ya ce sai da ya amayar da duk abin da ya shiga cikin, sai da ya tabbatar ya amayar da duk abin da ya shiga cikin cikinsa. Saboda Sayyidina Abubakar radiyallahu an bai yadda ya sa abin da yake haramun ba a zuciyarsa. A shar'ance, a fiƙihance, me laifin Sayyidina Abubakar dan ya ci wannan? Shi ne ya yi? Shi akan wancan, a hannun wancan haramun ne, amma shi fa sannan ya riga ma ya ci fa. Da ya bar shi bai yi aman ba, Allah zai tambaye shi? Domin ai akwai uzuri a musulunci akan abin da baka sani ba. To amma ina wannan, ‘yan uwa, wannan shine addini, shine sunna, shine gaskiyar zance. Ba wai wasu ɗabi'u ba ne ko wani yanayin shiga ko wane ne da za a yi ado da shi. A'a, aiki ne a aikace. Idan kai kana kan addinin kafi kowa sani, in ma baka kansa wallahi kafi kowa sani. Shine gaskiyar zance. Ba wanda ya tsaya a kansa, da kansa ya saka sai da ya amayar. Saboda me? Yana so ya haɗu da Allah lafiya. Yana so ya haɗu da Allah lafiya. وعن زيد بن أسلم أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه شرب لبنا فأعجبه، فقال للذي سقاه: من أين لك هذا اللبن؟ فأخبره أنه ورده على ماء قد سماه، ثم فإذا نعم من نعم الصدقة وهم يسقون فحلبوه لي من ألبانها.
فجعلته في سقائي وهو هذا، فأدخل عمر يده فاستقاءه. To irin wannan ya faru ma da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata rana Zaidu dan Aslam ya ce wata rana Sayyidina Umar ya sha wani kindirmo, ya ce ya ji daɗinsa, sai ya kalli wanda ya bashi wannan nonon ya ce, "Daga ina ka samo wannan nonon? Amma yana da kyau." Sai ya ce ai ya biyo ta wajen wani tafki ne ko wata ƙorama. Ya ce sai ya ga shanu da irin raƙuma da yawa suna ta kiwo. Ashe raƙuman al'ummar musulmi ne, raƙuman sadaka ne, an tara su. Kakkamance sai da Umar khalifa ne, shugaban musulmi ne. Ce to raƙuma ne na sadaka. Ya ce sai na tsaya a wurin, sai na ce don Allah su tatsan mun, a matsayinsa na ɗan ƙasa wanda yake da me haƙƙi a cikinsu. Ya ce su tatsan mun. Ya ce sai suka tatsa mai wannan nonon. Ya ce shi ne na zuba a cikin mazubin nawa. Ai yana gaya masa, sai na Umar ya sa mai ɗan yatsansa a baki, sai da ya amayar da shi, sai da ya amayar da shi. Wato ƙarfin imaninsu ya kai matakin da haramun ɗin ƙyamatar ta suke har zuciyarsu, ba ta taɓa burge su. Domin alamun ƙarfin imani shine ka ji haramun ɗin ƙyamatar ta kake, ka ji ka tsane ta, ka ji ba ta burge ka. Wa an Ali radiyallahu anhu fi tibi mat'amihi annahu kana yuja'u bi khubzihi fi jirabin min al-madinati. Daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, shi ana faɗa, na'am, ana faɗa saboda tsantsenin sa wurin me zai kai bakinsa. Shi ba ma ya cin abinci a waje barkatai, sai abincin da aka kawo daga gidansa wanda ya san da me da gumin tsaye. Don haka in an tashi yana shugaba, za a nannaɗo gurasarsa, sai a saka a cikin irin salka ta ruwa, sai a rufe, a yi alamun da ba yadda za a yi a buɗe, saboda shi ya ɗora wa kansa ba zai ci ba sai daga me guminsa, daga halaliyarsa. Haka za a zo masa da ita tun daga cikin Madina har inda yake. Bai yadda ya ci wani abu wanda bai san menene ba. Wanda asali a shar'ance, idan mutum yana cikin al'umma, asali idan wani ya zo ya baka abu, ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Ko da ka san mutum nan mai laifi ne, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Za ka karɓa. Saboda a'a, ba mutane suna karɓa ba. A fiƙihance ya halatta ka karɓa, saboda zai yiwu a ce an samu mutum 100% duk abin da yake shiga aljihunsa haramun ne. Don haka abin da ya ɗauka na haramun shi haramun ce a kansa. To amma mu sani magabata sun kai matakin da ba wai tuhumar wani suke ba, amma su sun ɗora wa kansu ne suna so su zauna lafiya. Da abin da ba su gane menene ba, ba ruwansu da shi. Abin da ba su gane menene ba, ba ruwansu da shi. Kuma shi yasa suka zauna lafiya, suka cika da imani. To ina ganin sai mu dakata a nan gurin, sai mu tashi insha Allah a anba'an al-Baihaqi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfanar da mu, kuskuren mu Allah ya mana afwa, ya fahimtar da mu daidai. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.